Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a can ɓangaren Dr. Umar kuwa zaune ya cikin sabon ofis ɗinsa yana duba wasu takardu da aka ajiye masa. Tun da Dr. Umar ya karɓi ragamar aikin kamfani ɗin, komai ya fara dawowa tsari yana daidaituwa. Hakan ba ƙaramin mamaki yake ba wa Alhaji Abdullahi ba, yadda ya ga kamar wanda ya zauna a aji aka koyar da shi. Shi ya sa kullum baya gajiya wajen jinjina masa da kuma sa masa albarka. Yana cikin cike takardun kuwa ya ji an yi masa knocking, zatonsa PA ɗinsa ne, don haka ya ce, "Yes, come in." Ya furta hakan yana ci gaba da abin da ke gabansa. Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ya ji wata siririyar murya ta daki dodon kunnensa. Shiru ya shi bai ɗago ba, shi bai amsa ba, sai ma mamakin yadda aka yi PA ɗinsa ya bar mace ta zo masa har cikin ofis yake, ba tare da an nemi izininsa ba. Don haka ya ɗago rai a haɗe a taƙaice ya ce, "Amin." Tsaye take cikin shigar doguwar riga pink, ta yane kanta da mayafi, haɗi da ‘yar ƙaramar jaka rataye a kafaɗarta. Doguwa ce sosai, duk da kaɗan ma Dr. Umar ɗin ya fi ta tsayi, duk tsayinsa kuwa. Sai hips ɗinta da ke a cike tam, ga ƙirjinta shi ma tsaitsaye sun cika. A taƙaice dai shape ɗinta ya fito sosai cikin kayan da ta saka. Kawar da kai Dr. Umar ya yi cikin kakkausar murya ya ce, "Get out." Ɗan murmushi yarinyar ta yi ta ce, "Haba Umar, ban san mai sunanka da irin wannan halin ba." Domin shi ɗin ya kasance mai maraba da baƙinsa. Ta yi magana tana ƙoƙarin jan kujera za ta zauna. Tashi tsaye da sauri cikin zafin zuciya ya ce, "I said get out." Ya furta hakan cikin ƙaraji. A firgice yarinyar ta juya ta fice, saura kaɗan ma ta buge da ƙofa saboda waiwaye. Duba inda PA ɗinsa yake yi, ya ga baya nan. Nan ya kuma jan tsaki, ya rasa wani irin shiririta ne da Habib. Ko wani awa ba a yi ba kuwa ya ga wayarsa na ringing. Daddy shi ne abin da ya bayyana kan screen ɗin nasa. Ɗauka ya haɗi da yin sallama cikin nutsuwa. Daddy da ke can ɓarin shi ma ya amsa kafin ya ce, "Idan ba damuwa ina so ka zo ofis ɗina yanzu." "Okay Daddy," Dr. Umar ya furta. Yana shirin tashi don amsa kiran nasa. Daddy da ya ajiye waya ya dubi Safna da murmushi ya ce, "Yanzun za ki gan shi." Safna tana murmushi ita ma ta ce, "Ai tuni na ƙosa." Dariya suka sa a tare, Safna na jin daɗin yadda ta ga Daddy ya ware saɓanin ɗazun da yake cikin ɓacin ran Sagir. Da ƙyar ta ƙarasa jikin motarta tana haki. Buɗewa aka yi ta ciki, nan ta shige da sauri tana sauke ajiyar zuciya. Ya dai Salma, ko baki dace ba ne? Salma na kallon mai magana ta lumshe ido ta ce, "Ke dai bari Lubna, wannan gayen yadda muke zaton sa ya zarce tunaninmu." Lubna ta ce, "Haba dai, kamar baki san kan mazan ba. Ke ce fa Salmi, mace mai yaudarar maza kuma ki ci nasara." Yatsuna fuska Salma ta yi tana mai kallon Lubna ta ce, "Ai tun da na sa raina a kan shi sai na aure shi, ba zai yi na ɓoye true colour ɗina a banza ba. Da na same shi na watsar da komai, don na san irin kalar wannan zai yi mai sosai." Tafawa suka yi suna dariya, Lubna ta ce, "Amma ba ki da kyau, sai ka ce wani nama." Salma ta ce, "Ke dai bari, idan ana sallah ba a magana." Lubna na dariya ta ce, "Gaskiya ne, don haka yanzu sai mu tafi kafin ki ƙara komawa next time." Murmushi Salma ta yi ta ce, "Ai ba zan kai ƙasa a gwiwa ba." Knocking Dr. Umar ya yi, Daddy ya ba shi izinin shiga. Dr. Umar ya buɗe ƙofar haɗi da sallama, amsawa suka yi kafin Daddy ya nuna masa wajen zama ya zauna. Sam Dr. Umar bai lura da Safna da ke gefen Daddy ba, don haka yana zama ya fara gaishe da Daddy. Amsawa Daddy ya ce, "Ya aiki?" "Alhamdulillah," Dr. Umar ya amsa da murmushi. Daddy ya ce, "Yau dai ga ƙanwarka, wa yau dai da ƙanwarka muka zo." Ya furta hakan da murmushi yana nuna gefen da Safna take. Kallon gefen Dr. Umar ya yi da mamaki, sai ya ga ashe akwai mutum a wajen. Karaf idanunsu suka haɗe, ashe tun ɗazun da ya shigo Safna ta kafe shi da ido ko ƙiftawa ba ta yi. Shi ma samun kansa ya yi da kallonta, ya kasa janye idonsa daga gare ta. Wani irin abu dukkaninsu suka ji yana fusgar su. Daddy ne ya katse musu shirin da faɗin, "Wannan ita ce Safna, auta kenan." Ya ƙarasa maganar yana dafa kafaɗar Safna. Sai a lokacin ta dawo tunaninta tana ɗan murza ido a kunyace ta ce, "Daddy." Daddy ya ce, "Ga sabon yayan da na yi miki kamar yadda kika sani, Dr. Umar, amma za ki kira shi da ya Umar."
Murmushi sosai Safna ta yi ta zamo daga kan kujera saboda yadda ta ga ya mata kwarjini ainun. Cikin ladabi ta ce, "Ya Umar, ina kwana? Ya aiki? Da fatan mun same ka lafiya." Ta yi maganar a jere, ga mamakinsa sai suka ga Dr. Umar ɗin ya fara murmushi har ma fararen haƙoransa suka bayyana sosai. Yana kallon Safna cikin wani yanayi wanda shi kansa bai san da shi ɗin a jikinsa ba. Ya ce, "Haba little sister, irin wannan gaisuwa wanne zan amsa a ciki?" Dariya Safna ta tana dukar da kanta. Daddy ne ya ce, "Ai in dai Safna ce, yadda ka san parrot haka take. Ai an yi maka ma da sauƙi." Daddy ya furta yana dariya shi ma. Dr. Umar yana duban su dukkaninsu ya ji wani irin nutsuwa ta kama shi. Ji yake kamar irin family ɗin nan an haɗu ana raha. Da haka da ‘yar dariya shi ma ya ce, "Yeah, I see. So ya mommy?" Ya tambaya yana tsare ta da ido. Safna da murna ganin ya fara sakewa da ita ta ce, "Mommy tana lafiya, ta ce ma a gaishe ka, yaushe za ka zo gidanmu?" Ware ido sosai Dr. Umar ya yana kallon ta da mamaki, still murmushin bai bar fuskarsa ba. Tashi Daddy yana dariya ce, "A to ka dai gani, bari na amsa waya." Ya magana yana barinsa a wajen haɗi da kara wayarsa a kunne ya fita. Kame bakinta Safna ta da sauri tana ɗan zaro ido ta ce, "Sorry yaya." Dariya ce ta kama Dr. Umar ya ce, "Kamata ya yi a kira ki da parrot ba Safna ba." Rufe ido Safna ta ce, "Na daina fa." Dr. Umar ya ce, "Okay, nuna min picture ɗin mommy." Ɗauko wayarta a jaka ta yi da hanzarinta ta duba gallery ɗinta, duk hotunan family ɗin gidan ne har da su Hajjaju. Miƙa masa wayar ta ce, "Ga shi, duk mu ne a ciki." Karɓa Dr. Umar yana murmushi saboda yarinyar yarintarta da hotonta ya fara cin karo. Yana matsawa kuwa ya ci karo da na mommy. Wani irin sarawa ƙirjinsa ya yi saboda yadda ya ji bugun ƙirjin. Kaɗan ya rage ya jefar mata da wayarta, ya yi ta maza ya riƙe. Safna da ke kallonsa ta ce, "Ya Umar, lafiya?" Ɗagowa yana ɗan yaƙi ya ce, "No, ba komai." Ya magana yana sake kafe hoton mommy da ido kamar wacce dama can ya san ta. Kasa janye hoton ya bar na mommy still yana kallo. Safna ce ta katse shi da faɗin, "Ya Umar, ka gan mu, ka ga mommy ko tana kama da ni?" Sai magana tana dariya, ɗagowa ya ga suna kama ɗin. Haka ya ce, "Wannan ce mommy?" Ya magana yana nuna mata wayar. Safna ta ce, "I, ita ce, ga kamar mu nan kamar an tsaga kara." Kallon ta ya sake kallon hoton ya ce, "Mommy ta fi ki kyau, da alama yayanku ne ya ɗauko kyawunta." Ware ido Safna ta yi kafin ta kwashe da dariya. Kallon ta yi da mamaki bai ce komai ba. Safna dariya ta ce, "To wallahi gwara ni. Hajjaji dai ta ce ƙila a can zuri'arta ta iyaye da kakanni ƙarni na 50 yaya ya iyo kama ta can. Ƙarni na 50 kuma." Safna ta ce, "Ƙwarai kuwa, bari fa ka gan shi." Ta magana tana miƙa hannu ya bata wayar, miƙa mata wayar ya yi. Ta karɓa za ta duba kenan Daddy ya shigo. Kallon sa ya gwanin sha'awa, sun burge shi yadda ya gansu cikin fara'a, sannan ya ce, "Safna, time ɗin lecture ɗinku fa har ya yi, kin kusa makara." Dafe goshinta Safna ta ce, "Wallahi Daddy har na sha'afa." Daddy ya ce, "Na ga alama." Ya furta hakan yana murmushi ya ce, "Umar, za mu tafi, sai tomorrow zan shigo insha Allah." Tashi shi ma Umar ya ce, "Ba don lecture ba da sai na ce da wuri haka." Murmushi suka yi masa, Safna ta ce, "Ai nan zan dawo." Daddy ya ce, "Ki dawo ko ki hana shi aiki da surutunki." Dariya Safna ta ce, "Kai Daddy. Kai Daddy na." Shi ma dariya ya ce, "I mana." Har jikin mota Dr. Umar ya raka su, shi ma sai murmushi yake dan sun burge shi. Yana ɗaga musu hannu suna ɗaga masa hannu, da haka suka rabu. A can ɓangaren Amira kuwa sai wajen 12 AM ta gama duk wani aiki na gida, hatta farfajiyar gidan ma ta share tas. Kai ka ce ba mutum ɗaya ce ta yi aikin ba. Ta gaji iya gajiya, gaɓɓanta sai ciwo suke, a haka ta samu ta sakarwa kanta ruwa. A nan cikin ɗaya daga cikin ɗakunan da ke ƙasa tana gama shirinta kuwa ta ga mota na shigowa gidan. Zatonta ko Umar ɗin ne ya dawo. Tana fitowa kuwa ta ga motar ɗaukar kaya ce shaƙe da kayan furniture. Mutanen maza ne na wasu kamfani, da alama sun saba da kai kaya ko'ina. Don haka suna gama sauke kayan suka ce ta fito. Fitowa ta yi, nan ta ga suna shiga da kayan kamar wanda aka shirya da su, tuni sun gama shirya komai na gidan. Kama daga kujeru har kayan set na gado da sauransu. Hatta kayan kallo ma sai da suka saka, abin ne gwanin kyau. Dan tashi guda falon ya fara ɗaukar ido kamar ɗakin amarya, ko da yake amaryar ce. Waje suka gama komai suka dawo suka gyara kamar ba su suka wargaza kwalaye da ledoji ba. Bayan sun kwashe komai sun shirya wajen suka yi mata sallama suka tafi. Sai da suka tafi Mira ta sauke ajiyar zuciya tana ƙara ƙarewa yanayin falon kallo, ashe fa ita ko kayan ɗaki ba a yi mata ba. Goge guntun hawayenta ta ce, "Shi kenan Dad, ka siyar Ka siyar min wulaƙanci a gidan mijina. Zuwa yanzu ta fara jin yunwa don tun safe ba ta yi breakfast ba. Tunawa da guntun naman da ta rage jiya ta yi, don haka ta miƙe da sauri ta isa inda ta ajiye. Buɗawa ta yi, duk naman ya yi sanyi har ya fara yaushi saboda an ƙunshe shi. Ba yanda ta iya saboda cikinta juyawa yake irin uwar aikin da ta ci. Dole 'ya'yan hanji su zazzage, don haka ta zauna kan barandar ta fara cin naman tana kora guntun fresh milk ɗinta. A ranta faɗi take, da alama Sadiq ya san abin da abokinsa ya shirya. Shi ya sa ya sai kazar nan ba don wai na ba wa Dr. Umar ba. Dan ga alama nan har ya zo ya tafi bai buƙaci saƙon Sadiq ba. Da wannan tunanin da ta ƙarasa cinye kazar da sauran fresh milk. Tattare ledar ta yi ta watsa a dustbin kafin ta dawo ta zauna zaman jiran tsammani. Sai around 5 a.m. Dr. Umar ya shigo gidan. Mira har yanzu tana bakin barandar, ta ƙi zaman falon don ba ta san ina ne mazauninta ba. Tana kallon shi ya gama parking ya fito, kawar da kanta ta gefe saboda yadda take jin zuciyarta na fusgarta gare shi. Ji take kamar ta je ta rungume shi. Shi kuwa gogon fuskar nan a haɗe take ta ma ba alamar fara'a. Har inda take ya ƙaraso ciki-ciki ya mata sallama. Amsawa ta yi a hankali ta ce, "Sannu da dawowa." Ko kallon inda take bai yi ba ya tura ƙofar zai shiga. Har ya sanya ƙafarsa cikin falon kuma ya juyo yana kallon ta cikin tsare gida ya ce, "Me kike yi zaune a nan?" Da mamaki ta dube shi ta ce, "Ina jiran wajen zaman da za a bani ne." Ɗan tsaki ya ja yana kawar da kai ya ce, "Je ki bayan boot ɗina ki kwaso kaya a ciki. Ina jiran ki a falo." "Okay." Amira ta furta hakan tana miƙewa tsaye, yayin da shi kuma ya sanya kansa cikin falon. Da ƙyar ta iya ciro ledojin da ke ciki, wanda ba za ta iya ba kuma ta bar shi. Tana zuwa da kayan hannun nata ta tarar da shi zaune kan kujera ya kwanta har da lumshe ido. Yana shaƙar iskar da ke ratsa jikinsa. Ba ta ce masa komai ba ta zo gabansa za ta ajiye, ta ji ya ce, "Ba kya amfani da brain ɗinki ne?" Mira ta ɗago ta kalle shi, still idonsa a rufe. Katse mata kallon nasa ya yi da faɗin, "Dalla wuce ki kai kicin." Jikinta na rawa ta ce, "I'm sorry." Ta furta hakan tana wucewa kicin. Wani mugun tsaki ya sake ja yana mai juyawa ɗayan ɓarin. Haka dai Amira ta ci gaba da kwaso kayan mota har ta gama. Bayan ta gama ne ta isa gabansa, lokacin yana canza channel. Ta yi gyaran murya kafin ta ce, "Na gama. Sai dai akwai wasu buhun da ba zan iya ɗauka ba." Kallon ta yayi ya watsar bai ce komai ba, hakan ya sa Mira ta tashi za ta fice. "Ke!" Ya furta hakan da tsawa. Juyowa ta yi a ruɗe, ashe ma ba ita yake kallo ba, amma ta ji ya ce, "Ki kwashe kayanki da ke bakin ƙofar nan ki kai shi ɗaya daga cikin ɗakunan da ke ƙasan nan." "Okay," Mira ta furta hakan tare da juyawa da sauri. Kinkimo akwatinta ta yi ta wuce nan ta zaɓi ɗaki ɗaya kafin ta shiga da bismillah tana addu'ar Allah ya sada ta da alkhairin da ke cikin ɗakin. Ya yi mata tsari da sharrin da ke cikin ɗakin. Tana gama shirya 'yan kayanta a wardrobe kenan ta ji yana ƙwala mata kira. Don haka ta fito da hanzarinta, kallon ta yayi na wulaƙanci ya ce, "Kwanciyar kika yi?" Girgiza kai Mira ta yi, sai kuma da sauri ta ce, "No, na shirya kayana ne." Taɓe baki Dr. Umar yana kallon ta cikin mugunta ya ce, "Ina son kafin sallar isha ki min sakwara da miyar egusi. Ki tabbatar dukkaninsu sun yi kyau, sun yi daɗi, kin gane?" Zaro ido Mira ta ce, "Da daddaren nan?" A wulaƙance ya ce, "Kin manta matsayinki a gidan nan ne?" "A'a," Mira ta furta. "Good, don haka ba na son duk wani abu da zai kawo cikas. Ki lura sosai, duk abin da ya yi ƙaranci ko ya yi yawa kamar magi ko gishiri za ki fuskanci hukunci mai tsauri." A sanyaye Mira ta ce, "To." Dr. Umar ya ce, "Again." Mira ta zuba masa ido. Ta ma kasa furta komai, kawar da kansa ya yi ya ce, Akwai ganda cikin kayan da na kawo, ita ma ina so na ji ta cikin miyar egusi." Da sauri Mira ta ce, "Har yaushe gandar ya dahu kafin sallar isha?" Ta yi magana tana kallon agogon falon da aka manna, yanzun ma 6 bai fi sauran mintuna ba a yi magariba sannan isha. Taɓe baki yana kwasar keys ɗinsa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Wannan kuma ruwanki." Ya furta hakan yana mai taka stairs. Binsa da kallo Mira ta yi a sanyaye tana mai share wata siririyar ƙwalla da ta sirnano mata. Hannu ta sa ta share hawayen nata kafin ta nufi kicin. Duba ledojin da ta ɗebo a boot ɗinsa take nan ta samu duk wani abun da take buƙata. Fiddo komai ta jera su kafin ta matsar da wani gefe don kada ta ɓata wa kanta lokaci. Sai da ta wanke gandar sosai kafin ta kunna gas ta ɗora ta a tukunya. Cokali ta samu ta jefa a ciki tana fatan a ce ya yi sauri kamar yadda ake so. Daga nan ta samu doyar da ta fara ferewa. A can ɓangaren Dr. Umar kuwa tsirawa sabon ɗakin nasa ido ya komai ya yi kyau yadda yake so.
Ga shi tiles ɗin ɗakin sai ƙyalli yake kamar wanda aka lashe. Tun da ya shigo gidan ɗazun yake mamakin yadda ta yi gyaran. Bai zaci za ta iya duk abin da ya sa ta ba. Taɓe baki ya yi ya fara rage kayan jikinsa kafin ya buɗe toilet, nan ma abin ya burge shi. Yanda ya ga komai fari ƙal kamar wadda za a kwanta a ciki. Sauke ajiyar zuciya ya sakar ma kansa ruwa bayan ya turo ƙofar, ko da ya fito ya gama shirinsa tsaf. Dan ya zo da wasu kayan gidan. Waje ya fito saboda dab ake da a kira sallah, kuma yana so ya je ya ga Abba kafin ya masa sallama ya dawo. Lokacin da ya sauko daga sama, Mira bata sani ba don tana can kicin ta ƙure wutar gas. Sai aiki take don har ta gama ma ferar doyar. Yanzu gyaran kayan miya take kafin ta zo ta fara dakon sakwara. Ko ta kanta bai bi ba ya rufe falon ya yi waje, yanzun kam motarsa ya ɗauka don yana so ya yi sauri. Kafin wani lokaci har ya je can unguwarsu, lokacin da ya iso ana shirin shiga sallar da ke. Already ya yi alwalarsa, don haka kawai shi ma ya shige masallaci aka yi da shi. Bayan ya idar ne yana fitowa ya ji an riƙo hannunsa. Juyowa ya yi ya ga Abba ne ashe. Murmushi ya masa sannan suka ƙarasa fitowa waje. Maimakon su yi cikin gidan sai Dr. Umar ya kama hannunsa suka yi wajen motarsa. Har suka isa wajen motar. Dr. Umar bai ce komai ba sai da ya buɗe motar ya yi wa Abba alamar ya shiga. Kallonsa Abba ya yi da mamaki yana jiran ƙarin bayani. Ɗan murmushi Dr. Umar ya sake yi kafin ya ce, "Abba, shiga daga ciki mu yi magana." Jin hakan ya sa Abba ya shiga don ya san maganar tana da muhimmanci kenan. Shiga suka yi, Dr. Umar ya rufe, shi ma ya shiga ɗayan side ɗin ya rufe. Tada motar ya suka bar ɓangaren unguwarsu, can saman layinsu suka koma inda ba mutane sosai. Dr. Umar ya yi parking yana duban Abba da tun ɗazun mamakin Umar ɗin yake. Ba bakin magana bare ya ce wani abu. Bayan ya daidaita parking ɗin ne Dr. Umar ya dubi Abba sosai ya ce, "Abba." Girgiza kai Abba ya alamar yana jin sa. Ɗan numfashi kaɗan Dr. Umar ya ja kafin ya ce, "Na yi maka laifi domin na ɓoye maka wani muhimmin abu da ya faru da ni, ko na ce yake faruwa da ni." Hankali a matuƙar tashe Abba ya zaro ido, bakinsa na rawa. So yake yi magana ya kasa. Kallonsa Dr. Umar ya yi da tausayi kafin ya ce, "Kwantar da hankalinka Abba, ba wani abu ba ne." Ya yi maganar yana riƙe masa hannu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa.